Sannan waɗannan hadisai suna nuna mana cewa, musamman hadisin Jabir, yana nuna mana yadda wato tsarin musulunci yake akan yadda za ka rayu a kowane yanayi. Yanzu Jabir ya fito, kaya ɗaya yake da shi. Ka dubi matsayin Jabir ɗin nan, amma kaya ɗaya, ina ce kaya ɗaya, ba fa riga ba, ba jallabiya ba, ba wando ba, mayafi. Ya ce kuma kana thau, tufafi ne ɗaya, shi kenan abin da nake da shi ya Rasulallah. Wannan mutum in an haɗa mu gaba ɗaya a cikin masallacin nan duka mu a dunkule mu, ba mu kai darajarsa ba shi kadai. Amma bai da rigar da zai sa, bai da wandon da zai sa. In zai zo sallah, zai zo wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kaya ɗaya, mayafi kaɗai yake zuwa. Inda yana da wanda ya fi wannan, wallahi ba zai zo da kaya ɗaya ba. Kuma wannan kaya ɗayan shi yasa jiya, shi yasa yau, gobe ma shi zai sa. Kuma shi ba abin da ya dame shi, yana ji cewa alhamdulillah, ya gode wa Allah. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gan shi haka, kuma haka ya bar shi ya tafi. Shi ma baya da sama da irin hakan ne, inda yana da wadatar da zai bashi wani kafin ya tafi ana. Ina so wai wannan ka lura da yanayin rayuwar zamanin sahabbai da yadda aka yi haƙuri akan wannan duniyar. Godiyarmu ga Allah ta kasa, jinjina wa Allah akan irin ni'imomin da ya mana ya kasa wallahi. Allah ya ba mu ni'imomi da yawa wanda bai ba wa waɗanda ya fi so ba. Sai zama wannan jarabawa ce, anya ni'ima ce a gare mu. Ku dubi rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ku dubi rayuwar waɗannan sahabban, ku dubi kuma rayuwa tamu ta yanzu. Su fa a wurin su fa a ce kana da kaya biyu, na ƙasa da na sama, to fa ka gama arziki. Wannan mutumin da ka ji na Jabir ba fa shi kaɗai haka yake ba fa, da yawan su fa haka suke sahabban nan. Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda gare shi, hadisin yana cikin Sahih Bukhari, yake cewa na ga mutum sama da 70 cikin Ahlus Suffa. Yanzu da nake baku labari kamar ina ganin su. Ma minhum rajulun alaihi rida, ba wanda yake da riga ko mutum ɗaya riga, imma izar wa imma kisa, sai dai mutum a ce yana da zani na ƙasa kaɗai ko kuma yana da na yafawan sama kaɗai. Amma a ce mutum yana da guda biyu, up and down, ya yafa kuma ya sake samun na sama, ya ce akwai za ka samu mutum 70 ba wanda yake da ko mutum ɗaya bai wanda yake da sama da ƙasa. Ya ce wa qad rabatu fi a'naqihim minha ma yablughu nisfa saqai, zaka samu sun ɗaɗɗaura a wuyansu abinda zai kai masa zuwa rabin ƙwaurinsa ko kuma ya kai masa zuwa idon sawunsa. Wanda yake da wadata shi ne wanda zai sa mai tsayi wanda zai kai masa idon sawu. Ya ce amma fa yajma'uhu biyadihi, in yayi hakan fa ba mai faɗi bane, sai dai ya sa hannunsa sai ya riƙe, sai ya zama masa aninin da zai riƙe, karahata an tura auratuhu, in ba ka ba in ya sake za a ga al'aurarsa. Waɗannan Ahlus suffa su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda kun san abin da Allah ya ajiye muku, ya ce da za ku yi fatan har ku mutu kar Allah ya baku wani abu na wannan duniyar, ku jira abin da yake wurin Allah. Sun fifita rayuwar saboda suna hango da yaƙini, sun yarda lahirar nan da gaske ne, don haka wannan duniyar kwata-kwata ba su sata a gaba ba. To haka suka koya wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce mun zo mun samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana baccin rana akan tabarma ta karamnu, tabarma irin ta kaba, zallanta ba shimfiɗi ko ɗaya a kai, ko kyalle ɗaya ba a ɗora ba, ya kwanta a kai kuma ba matashi, ya yi haka, tabarma ta kaba. Ku tuna da yadda tabarmar kaba take. Ya yi baccinsa. Faƙama wa kad athara fi jambihi. Annabi sallallahu yana tashi saboda kyan jikinsa, duk jikinsa ya yi raɗa-raɗa ta inda ya kwanta, zane zane zanen tabarma duk kana gani akan kumatunsa, akan kafaɗarsa, akan gefe da gefen hannunsa, ai akan gefen hannunsa.
Rasulullah, law ittakhadna laka wita'an, ya Rasulullah, mu ka maka shimfiɗi mana, kar ka riƙa kwanciya a kai, ba fa katifa ba. Wita shine ɗan zanin da a kawo maka, ɗan bed sheet mana, ɗan shimfiɗa a kai saboda kar ya rinka yin zane. Ya Rasulullah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mali wa malid duniya, shi ni ina ruwana da wannan duniyar, ku raba ni da wannan duniyar, me sai an mun shimfiɗi akan tabarma ni kuwa? Ma ana fi duniya illa karakibin. Ya ce ni fa a duniyar nan da kuke gani ba kowa ba ne, tamkar a ce mutum matafiyi ne da ya hawo kan abun hawansa, istazalla tahta shajara, sai dan tsaya zai huta a ƙarƙashin bishiya, sai ya sauka daga kan abun hawan, thumma raha, lokacin wucewansa yayi, wa tarakaha, sai ya tashi, sai hau kan abun hawansa sai ya wuce. Don haka wannan duniyar bata wuce mun mutumin da yake tafiya sai ya tsaya a gindin inuwa ya huta ya ci gaba ba. Wanda ya tsaya zai huta, zai saki dabbarsa ta tafi? Zai kwance kayansa gaba ɗaya? Zai dan tsaya ne yana ce dan jingina, zai dai dogon bacci? Ya ce to ni haka na ɗauki wannan duniya, an fito daga tafiya ne, an ɗan tsaya a ɗan huta, daga baya a ci gaba da tafiya. Haka wanda ya tsaya zai huta, da inda ya fito da inda zai je sun fi tsayi akan ɗan tsaya wannan da yi. Rayuwar da aka yi kafin a haife ka ya fi yawa, rayuwar da za a yi bayan ka mutu ya fi yawa. Don haka ɗan na tsakiyan bai da bai ba komi ba ne, amma muke ɗaukan wannan duniyar ta yi yawa, mun manta da baya, mun manta da gaba. To wannan jin daɗin da muke ciki a yanzu duk ba laifi ba ne, amma shin muna gode wa Allah? Shin muna ji da gaske cewa Allah ya mana ni'ima mai yawa? Sahabbai ba a lokacin su ban an ce mutum yana da kaya up and down da zai sa, to fa ya zama fa abun kallo, ana nuna shi. Abokanka wani sai karɓi aro shi ma in zai yi tafiya, ballantana a ce na da biyu. Wannan wani abu ne na musamman a ce Allah ya maka a lokacin. Amma yanzu don Allah in tambaye ku, akwai wanda kayansa ɗaya ne bai da na sama ko bai da na ƙasa? Babu. Akwai wanda sama da ƙasan ƙwaya ɗaya ne? Akwai wanda biyu ne? Amma don Allah sau nawa ka tashi ka gode wa Allah cewa Allah ya baka sutura sama da wanda ya ba wa annabinsa? Annabi fa ya taɓa aikawa fa bai da kayan sawa, ya aika a bashi bashi. Mutum ya kawo kaya, gashi na ana ta budewa a dila, Annabi ya aika a bashi bashi, kayansa ya ƙare, mutumin ya hana shi. Kuma manzon Allah bai ce Allah ya tsine maka ba, haka ya bar shi, kayansa ne, ɗan kasuwa bai da kuɗin da zai saya, kuma shi manzon Allah ne, mutane duk suna kallon sa, yana so ya sa kaya mai ɗan kyau wanda baki za su zo ya karɓe su, bai da shi. Nana Aisha ta ce ya aika, shi kuma ya hana, ce ba zai bayar ba. Haka kuma ya haƙura, haka suka rayu. Amr ibn Salima kaji da kansa yake cewa an naɗa shi liman, amma yana da mayafi guda ɗaya ne. In ya zo sallah, in yayi ruku'u sai a ga al'aurarsa. Sai mutane ne a masallacin suka ce a haɗa kuɗi a saya masa, sai aka haɗa kuɗi sai aka saya masa doguwar riga guda ɗaya. Ya ce ba abin da yake jin daɗi kamar in ya sa wannan rigar, rigar liman. Riga nawa? Ɗaya. Wata rana sahabbai sun zo wurin Nana Aisha. Nana Aisha ta ce wannan duniyar ku yi hankali da ita. Sai ta shiga, sai ta ɗauko wani gwado, ta ɗauko wani abu, ta ce wannan shine kayan da Annabi sallallahu alaihi yake jikin sa ran da ya bar duniya, kuma iya kayansa kenan. Ta ce wani kaya ne mai kauri, khashin, mai kauri, irin abu kamar a ce gwado ɗin nan, shi ya ɗaura, sai kuma wannan ɗan abun da ya yafa. Ta ce har ya rasu wannan kayan ne a jikinsa. Ta ce kun gani, amma yanzu baya duniyar ba, menene yanzu? In ma ka ci duniyar, ka tafi ka barta, ta ƙare. To Allah madaukakin sarki bai haramta jin daɗin duniya ba. Kul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadi. Abinda Allah ya haramta shine ka ci arziki ko baka gode ba. Amma wallahi muna cin arzikin Allah, kuma ba wanda Allah ya manta da shi, babu wanda bai fi ƙarfin riga da zai sa ba. Ko a bola ka je ka ɗaga, wallahi za ka samu rigar da ta kai ka sa a bola, saboda yadda Allah ya wadatar da mu. Ga Kuma abinci.